Cikin waƙar da sun cika waƙar ta yi ya yabe su da kyau.
Malam Mamman.
Malam ah.
Bala.
Karamaka Allah.
Bala an
Malam Mamman.
Ashe?
Aka ja Malam Mudi. An wani lafiya?
Alhamdulillah.
Ya al'amura?
Lafiya lau.
Ce kuna nan.
Muna nan.
Muna nan.
Ana ta tattauna kenan.
Ana da tattauna, ƙasar duniya ce ba ta rabo da abubuwa.
Muna magana akan Duniyan nan, irin abubuwan da suke faruwa a duniyan nan.
Malam Mudi, kai zaka ga yin duniya ko ni zan gaya ma duniya?
To ka san in wata damar taki, in wata hagun taki, ai sai a koma dama.
Ko kuma in dama ta ki a koma hagu ba, ai haka dama lamarin.
Wato dai yanzu ba komai, zero kake.
Ni na gaya ni da ma ai na fi kwali.
Dakata, dakata, akwai aikin Allah, akwai aikin Akwai
Na fi kwali. Aikin Allah. To ai dama ka san aka ce in hagu ta ki Sai a koma dama.
Sai a koma.
To akwai aikin Allah.
Wa za a samu mafita a ciki.
Za a samu fata da yarda Allah. Zan baka labarin wata bishiya. Da dai aikin Allah kake buƙata.
Gaskiya ne wannan.
Akwai wata bishiya a can wani ƙauye nan yamma da gari. Tana nan ƙatuwa, mutane su rasa me za su bauta wai sai bishiya.
Bishiya.
To sai su zagaye bishiyar nan suna ta bauta. Ni na irin bautan ma da suke Bishiya.
Bishiya. Bishiya da wacce muke ake hawa a karyo itace.
Sosai.
Su ita suke bautawa. Lallai akwai marasa aiki.
Nau'in mun san dai kai mutumin Allah ne.
Eh, gaskiya ne.
Kai na Allah ne, mu ma Allah ya sa mu zama na Allah. Shi da muka da ka fito mana labarin nan, shi da muka ƙara ma akai ko za ka tafi ka je kai wannan hidimar saboda Allah.
Amin.
So yanzu so ake yi a je a sare bishiyar nan saboda wannan.
An fa ka ce da aljanu da shedanu fa a gurin.
To banda abunka, ni da ne faɗa da aljani ɗan kulubutu.
An bala ne Allah.
Kuma na kayar da shi, na kashe shi. Yanzu Malam Mudi, idan na je ƙauyen ɗan Tatsitsi, to bishiyar ta ya zan gane ta kenan?
An bala. Ai kana shiga ƙofar gari ta ƙauyen ɗan Tatsitsin nan. Idan ka shiga cikin dajin can cikin gari, cikin dajin, zaka ga bishiyar ƙatuwa tana nan ba ganye a jikinta.
No. Gabaki ɗaya ita sungulun.
Sungul take.
Sungul.
Sungul take, da kuma shuri guda biyu a kusa da bishiyar yana nan. Kana zuwa zaka ga masu bautar.
Kaga gwara da kai mun wannan bayanin su. Gobe na ƙudiri niyya da safe zakara zai bani sa'a zan In Allah ya so ya yarda.
Allah ya bada iko. Allah ya bada.
Bari in je saboda na ji tana da dama yi mun zancen ko menene.
Na ji ka ce zakara, ban gane zakaran da kake nufi.
A'a, ma'ana wai zan bi sassafiya.
Ok, na kana jin cara.
Eh.
To asuba ta yi.
Yawwa, zan bi hanya.
Ina da kai Hausa a yau.
Tun duhun gari.
Ai, ina son isa nake son ka zo gurin nan.
Ai, Ka san abun ne. Ko ba haka ba?
Isa nake son ka zo gurin nan.
Yawwa, ai abun ne sai da abun nan. Kaga gwara da ya fito da wannan Saboda mutane.
Shi ne sarari ba. Ni ba yana kai kokonto a zuciyata.
Eh, gaskiya.
To zakara ya bada sa'a.
Ka fita daga waswasi.
Ka gani ma na samu Hausa ke.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa.
Ka fita daga waswasi.
Ale Bala, gaskiya ne, Ale Bala.
Ale ba Mamma.
To,
Gaskiya ne Mamudi. Bari in je saboda na san tana ta jira.
Man Bala.
Zan je.
Yana da kyau.
Eh, za ta gaya mun wai abubuwa ne ko menene.
Allah ya taimaka.
Kuma fa zai samu lada sosai in yawan Zai samu lada.
Wannan aikin haji ne. Jihadi ne.
Kuma Allah ya ba mu zuciyar yan abu da Allah mu dinga yi da gaske.
Kai mun gimun kasakun. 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 Kai mun gimun kasakun.
Ya ke wannan bishiya, muna buƙata yau ki mana ruwa, ki mana zafi, ki mana iska, ki ba mu abinci mai kyau. Idan kin yi, muna godiya. Idan ba ki ba, muna godiya. Amma mun fito ki mana, muna godiya da wannan al'amari.
Lallai, wannan wani irin mutum ne?
Na ce me yake a nan?
Na zo ne saboda in sare wannan bishiya, saboda mutane suna zuwa su bauta mata alhalin ita ba Allah ba ce. Shi yasa na zo in sare ta saboda in kawo ƙarshen shirka yau.
To, shi zaka zo ka ce zaka sare mana a dalilin me?
Dama akwai wani abu da ake bautawa ba Allah ba da zaka ce mun kaza da kaza? Kai wane ne kai da zaka zo ka ce ba zan sare wannan bishiyar ba?
Au, ba ka san ko ni wane ne ba?
Ai dan ban san waye kai ba shi yasa nake tambaye ka.
To bara in gaya ma ni wane ne.
Kai waye kai?
Ni ne na shedan.
Shedan?
Eh.
To ai kuwa kai kaɗan. Za ka hana ni aikin Allah ne?
Au, kana tunanin kai ma aikin Allah ka bari nan wajen?
A to ai mu dama a aikin Allah muka tafi. Don haka ma na taho takanas kafa da kafa na zo in sare wannan bishiyar. Kuma yanzu za ka gani ko za ka hana ni ne?
Zan hana ka.
To ta yaya za ka ba sai ka hana ni mu gani ba?
Kai, an gaya ma kada ka sare.
Sai na sare.
Kanka zai ɓaci.
Ba sai ka hana ni ba.
To shi kenan, bara bara.
To sai in ga yadda za a yi din.
Daga ni. Na daina, daga ni, na tuba.
Me za ka ce? Ka ce in ɗaga ka, me za ka ce mu?
A shikenan.
Me za ka ce?
Shikenan, kawai.
Ka ce in ɗaga ka ai.
Ka koma gida. Ba kuɗi kake so ba?
Kuɗi, eh, tabbas ina son kuɗi. Me zai hana ni son kuɗi?
Za ka ringa ganin dirhami 10 kullum idan ka tashi daga bacci.
Dirhami 10?
Da sassafe.
In na tashi daga bacci?
Za ka ga dirhami 10.
A matsayinka na shedan?
Kwarai da gaske.
Za ka ringa ban dirhami 10?
Amma yanzu ka koma gida ka fara
Ai da na san haka ne ban kada kai ba.
To alƙawari.
Alƙawari.
Ka je da sassafe gobe ma ka fara Gobe goben nan.
Gobe. Dirhami 10.
Dirhami 10.
To shi ke.
Na gani.
An yi an gama. Ai shedan, ai shedan da na san haka kake. Ai.
Alƙawarin mu ga wannan ko ya cika alƙawari ko bai cika ba. Ha! Shege shedan. Ka ce shi ma akwai cika alƙawari. Eh, tabbas. Na yadda. Na yadda da wannan zancen nasu. Yanzu da ban da La ilaha illallah. To, bari mu ga ko yau ma ya cika mun alƙawari saboda kar a samu matsala. Su zancen kuɗi. Tabbas. Wannan yana son irin wannan sha'ani. Wannan lamari babu dama. Yanzu ka ga yau ma Ta, bari mu ɗauki ‘yan kullum kullum. Ai, ina jin daɗin wannan sabga. Kullum kawai ka buɗe ka ga kuɗi, ba sai na fita ba. Da kullum sai kai ba ga kuɗin ba, kai ba ga wannan ba, yanzu kuwa da na buɗe sai kuɗi dam. Kai, ni za a yi wa rashin mutunci? Ni zai karya wa alƙawari? Ya ringa bani kuɗin yau kuma in duba in ga babu? To tabbas yau zan koma garin nan. Kowace wacce kuwa ni da shi tun da haka muka yi alƙawari, bari ma in je in shirya in fito. Ni zai wa wulaƙanci da rashin mutunci?
Kai ku ji halin zuciya, kai ku ji halin zuciya, ku ji halin zuciya, ku ji halin zuciya.
Yau bai zo ba kenan. Ai kuwa ina nan yau sai ya zo, sai na ga ƙarshen ƙarya. Ni za a yi wa rashin mutunci? Ni ya shaiɗan ni ya isa ya ciwo mutunci? Ni alƙawari da shi amma ya zo ya saba min alƙawari? To za mu gani. Za mu gani yau.
Za mu ga zai zo ko ba zai zo ba. A oho, dama kai nake jira ai. Ni za ka yi wa ƙarya, ka yi wa yaudara.
Ni kake jira?
Dama mayaudari ne kai, an ce shedan mayaudari ne. Ku yaudari mutum a duniya ya bi ta taku, ku je lahira a danna shi a wuta.
Yanzu me kake buƙata?
Kai nake jira.
Ni kake jira?
Kai mun alƙawari, ka ce zan ga 1000, zan ga dirhami 10 kullum. Na gani ni jiya, na gani shekaran jiya, yau na tashi ban gan shi ba.
To yanzu me kake buƙata a gurina?
Eh?
Eh.
Abin da ya sa yau na zo in sare ta, tun da ka karya mun alƙawari.
Kwarai da gaske.
Eh.
Ka zo ka sare ta ko?
Na zo in sare ta.
To shikenan, ni kuma yau zan yi tumu tumu da kai a cikin jejin nan.
Ni za ka yi tumu-tumu da ni?
Kwarai da gaske.
Kai ka isa kai tumu-tumu da ni? Kai ka isa? Kai ka isa kai tumu-tumu da ni? Ni za ka yi waƙa? Ni za ka yi waƙa? Wai, dakata, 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 ka dakata da ke. Ka dakata.
Me za ka yi to? Za ka yi?
Ka dakata.
Me za ka yi? Me za Na gaya ma sai na tumu tumu da kai a To tambaye ni.
Ka tsaya in tambaye ka. Ka tsaya in tambaye ka.
Tambaye ni, ina jin ka. Ina jin.
Zuwa na na farko.
Eh.
Na gani ina zuwa lokaci ɗaya na ɗaga ka na buga ka da ƙasa.
Kwarai da gaske.
Amma yanzu gashi ka tumurmusa ni. To me yasa haka?
Abin da ya sa farkon zuwanka ka zo da ƙarfin imani, amma yanzu duniya ce a cikin ranka. Dan haka idan arziki take so, yana ƙarƙashin tafin ƙafafuwanka.
Kai shaidan?
Eh. Ka gane ai. Ka gane ai. Abin da ka zo nema yanzu ba za ka samu ba.
Shi yasa da nan da na zo, na zo da niyyar in yi aikin Allah.
Eh. Kwarai da gaske.
Yau kuma tun da na nemi duniyar na rasa na dawo, shi yasa ka ci galaba a kaina.
Na'am. Shi yasa na ci galaba akan ka. Saboda duniya ce kawai yanzu a cikin zuciyarka.
Tabbas Allah ya yi gaskiya.
Yes. Kana da wani abin da aka ce yanzu?
Me zan ce kuwa yanda kai mun wannan tumutumin?
To shikenan. To haɗa ina ka ina ka bar jejin nan.
To in haɗa ina wa ina wa.
Ba na so in ganka a nan wajen.
To yanzu
Tattara ina ka ina ka ko
Ya a ai dole ne, dole dole ne.
Eh.
Wancan zaruwan.